Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, sannunmu da arzikin sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Zainab Ibrahim ce daga nan sashen Hausa, Radio France International RFI, ke farin cikin sake haɗuwa da ku a wannan lokaci. To yau take ranar jin ra'ayoyin wasu daga cikin ku masu sauraro kan wasu muhimman batutuwa da shirin ya gabatar muku a cikin wannan mako.
Rayuwata.
Mu soma da maudu'i na farko, inda muka tattauna batun fasa shirin aurar da wasu 'yan mata marayu 100 da kakakin Majalisar Dokokin Jihar Neja, Barista Abdulmalik Sarkin Daji ya yi, saboda barazanar gurfanar da shi a gaban kotu, wanda a dalilin haka ne ƙungiyoyi daban-daban cikinsu har da limaman masallatan Juma'ar jihar ta Neja da MURIC da ke kare haƙƙoƙin musulmai suka bayyana shirin ɗaukar matakin shari'a tare da kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da ya sauke ministar da ke da sanadiyar hakan daga mukaminta. Ga dai ta bakin Malama Fatima, mahaifiyar ɗaya daga cikin waɗannan marayun da aka fasa aurar da su.
A gaskiya ba ƙaramin baƙin ciki na ji ba a lokacin da na samu labari aka ce minista ta dakatar da auren wa'annan marayu namu, saboda muna cikin damuwa. Mu mun yi gudun hijira daga Ukuru, yanzu haka muna cikin garin Mariga zaune, abinda ma za mu ci wahala yake mana.
To dama ta koma gare ku masu saurare.
Mu dai daga nan Kwadi ba mu da wata magana da za mu ce, amma dai yanda ta yi nan dai bata kyauta ba gaskiya, saboda Allah. Yau mai baya duka shina tausayin bayan wani, amma ɗiya mace da ta wuce shekara 15 ta isa shiga cikin ɗaki. Dan yanzu ɗiya yanzu dai sai dai Allah ya taimaki uwaye da adanin su, dan komi tsaron ka da wallahi baka iya tsaro ne, sai dai Allah ya tsare maka shi ya baka. Amma gaskiya yanda ta yi bata kyauta ba.
Mai magana Malama Ramatu Isaka daga nan babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. An koma gida birnin Kantagar Hanga. Wannan minista ta mata gaskiya ba minista ba ce ta mata, mai adawa da mata ce. Gaskiya ba minista ba ce. Za a yi armar da yara bayan Allah marayu, ɗiyan talakawa, za a armashe da su, ta tahi ta ce ba armen dole ne za a yi musu. Yau yarinya ta kai shekara 15, 16, 17, 18, ta samu wanda za a armashe su, an ɗauke ma uwayensu na rura, tunda uwayen ba su da ko wasu ba su da uwaye. Gaskiya nan ba mace mace ce, amma ba ta jin tausayin yara mata, yalla ba ta taɓa aihuwa ba ne, don haka nan ne take wannan abu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ramatu Isiyaku daga Lagos. Hakika gaskiya wannan abin da ministan kula da mata ta yi na jihar Neja gaskiya bai muna daɗi ba. Kin ga wannan auren da za a yi musu taimako zai yi taimako ne akan addinin musulunci, ya raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta zo ta hana. Wa'innan yaran duk halin da za su zo su shiga daga baya, wannan matan ita ta ja musu. To mu fatan mu dai a hukuntar da ita gaskiya.
Sunana Malam Kabiru da ke nan Maradi, dan gulbi kusa da makarantar Malam Abba, Jamhuriyar Nijar. Ita dai wannan minista da ta yi wannan abu, za a kalli niyyarta, amma mu dai matsayin mu na musulmi sai mu ce niyyarta ba mai kyau ba ce. Idan ta ce yaran nan ba su isa aure ba, ta je ta diba cikin yaran nan babu wanda yan ƙanana rashin ba abinci, rashin ba sutura, rashin ba wani kayan da za ka zuwa na more rayuwa, ba su zuwa su kai kansa inda bai dace ba. Wani mataki ta ɗauka na hana wannan? Wani mataki ta ɗauka? Wa ta kai ƙara? Su masu lalata 'ya'yan wani ƙara ta kai su sai da aka ce za a masa aure? Saboda haka ta yi niyya ne don ta burge turawa. Idan dai dan wannan ne, to ni abin da nake ba da shawara a bincika, in an ji haka ne to ya kamata a ɗauki mataki kanta kamar tama musulunci karan tsaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi Radio Faransa International, mai magana Salma Farisa Idris daga nan Najeriya a jihar Kebbi a cikin garin birnin Kebbi. Hakika mun yi Allah wadai a matsayina na ya mace taimakon da wannan bawan Allah ya yi niyyar yi spika na jihar Neja, Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri. Da yawa mata suna nan waɗanda sun girma daidai a ce suna gidan mazajensu, amma akan rashin abin aurar da su iyayensu suna zaune tare da su. Amma mun samu irin waɗannan bayan Allah masu taimako masu tausayi, sai kuma ta zo ta dakata wannan anya kuma ta cika ministan mata mai tausayi. To muna roƙon Allah ya saka ma wannan bawan Allah kyakkyawan niyyar da ya yi, kuma su ci gaba da shi da duk masu irin wannan kyakkyawan niyya.
Assalamu alaikum, sunana Ummi Bala Ahmad daga nan jihar Kano, Nigeria. Gaskiya ni dai a ra'ayina kamata ya a ce an ba wannan dan majalisar dama ya aurar da su, saboda me? Wannan auren da za a yi wa marayu kamar an musu an kare su ne daga shiga wani ƙangin rayuwa, saboda me? Ba su da iyaye.
Assalamu alaikum Radio Faransa International. To dubawa za a yi barin ruwa suka ce ga harshen shi. Abin da ya kamata wani 'yan mata a aure da su, saboda kaga ba su da iyaye, tunda za a samu masu auren da yake na gata ne za a yi musu. Kuma dai abin da yake ciki dai Allah Ubangiji ya shirya mana zuriya ga baki ɗaya, kuma Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da wanda lafiya za ta ci.
A cikin maudu'i na gaba, mun ba ku masu saurare damar bayyana ra'ayoyinku dangane da wannan shiri na Rayuwata da sashen Hausa na RFI ke kawo muku a kowace ranar Litinin zuwa Juma'a a daidai lokacin da RFI ta gudanar da bikin cika shekaru 17 da kafuwa. Ga dai ra'ayin wasu daga cikin ku masu saurare.
Assalamu alaikum warahmatullah, sunana Maryam Ali Umar daga jihar Kano, Najeriya. To gaskiya shirye-shiryen nan da sashen Faransa suka fitar na Hausa to yayi sosai. Gaskiya muna matuƙar farin ciki da wannan saboda ƙarancin ilimi da aka samu musamman karkaran mu. Gaskiya abun ba a cewa kuma, amma gaskiya kan muna jin daɗi mu daga nan jihar Kano.
Sunana shugaba Iliya Mai Kanti da Shayi Garkin Daura a tarayyar Nijeriya. To wannan gaskiya mun gamsu da shi, abun alfahari ne, kuma muna muku barka da wannan cika shekara 17 da shirye-shiryen ku a cikin wanga rediyo mai albarka. Kuma shirin mata da na yara kowanne ya gamsar da mu. Duk a cikin shirye-shiryen ku gaskiya wanda za mu ce bai yi ba.
Rayuwata.
Sai maudu'i na ƙarshe inda shirin ya tattauna batun tsangwamar da matan da suka yi zaman gidan kasu ke fuskanta a cikin al'umma bayan an sako su. Ga dai muryar wata mata da lamarin ya shafa wacce ta buƙaci a sakaye sunanta.
Wannan na fuskanci wannan, amma kuma ina daurewa. Magana ɗaya nake gaya ma mutane, in ce eh, na je gidan kaso na shi, amma rijiyar tsakar gari ce, in baka sha ba ma wani naka ya sha.
To akan haka kuma za mu ji ta bakin mai sauraronmu na gaba.
Assalamu alaikum, ra'ayoyin mata zalla Radio France International, sunana Maman Aminu SMC Kwatas Kaduna, Najeriya. Wannan haka yake, wata ma zaka ga faɗa ne ya shiga tsakanin ta kila da kishiyarta ya shiga can, wata ma bashi ne ta ci ba ta da hanyar biya har aka kai ta gidan kasu. To amma daga ta fito fa sai kaga ta zama abin kyamata ga 'yan uwanta, kishiyoyinta har ma da mijinta. An manta cewa ƙaddara tana kan kowa, kuma wannan abin da ta je ta yi wataƙila wata ma ba da son ranta ta yi shi ba. To mu dai shawara har kullum da mukan ba da, mu riƙa yin haƙuri da junanmu. Idan mace ta shiga wurin nan ta je ta dawo, kyaratan nan zai iya sa ta laifin da ta yi aka kai ta. Sai ka ga mafi yawanci in suka dawo sai su ƙara wanda ya fi wancan.
Salamu alaikum, sunana Aisha Muhammad. Gaskiya ni a ra'ayina bai kamata a ce ana tsangwamar matan da suka zauna a gidan yari ba, saboda suna fuskantar ƙalubale da dama. Kaddara ba kan wanda ba ta faɗawa. Yau in akan wannan take, gobe akan wannan take, to gaskiya bai kamata a ringa tsangwamar su ba. Sannan kuma in sun haifi 'ya'ya, 'ya'yan nasu ba su suka yi abun ba. To ko su suka yi ma, Allah yana yafe mana ma da muka mai laifi, bare wani ɗan adam.
Ni ne Hamidu Kalalabuwa, Lardi Fa daga Jamhuriyar Nijar. To ina musu kira sauran 'yan uwansu su bar tsangwama a kansu. Shi kaddara ne, komi kaddara ne na Allah. Kuma ba wanda ya yi ƙarfin wannan kaddara ta Allah. To domin haka kira na su bar tsangwama a kansu, su yi musu addu'a Allah ya shirye su.
Sashen Hausa na gidan Radio Faransa, sunana Sanusi Maɗatai da Magaram daga nan Jamhuriyar Nijar. To duk da yake wannan minista ta mata, wato Uju Kennedy Ohanenye, ta janye karar da ta shigar akan kakakin majalisar dokokin jihar Neja, wato Abdulmalik Sarkin Daji. Gaskiya ban so abin da ta yi da farko ba, domin ta so ta katutsu, ta so kuma ta hana rayar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a matsayinta na uwa, a matsayinta na ƴa mace, ai kamata ya a ce ta mutunta kalmar nan da ake cewa ciwon ƴa mace na ƴa mace ne.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 88 88 990.
Masu saurare, shin kuna da wata matsala ta daban da ke ci muku tuwo a ƙwarya da kuke buƙatar ƙarin bayani a kai? Lamba kenan da za ku tuntuɓe mu a kai. A madadin sashen Hausa, Radio France International RFI, da ku masu saurare, Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.